Daga zama yana da mata, yana da ɗa. Manzan Allah ya tsarkaka daga kasance shi ɗan Allah ne. Shi yasa Shehu mu shehu ne a cikin suratul Isra. Ba mana rake mu ma mu sha mana. Kawai da ka sha rake sai ka gigice. Yaro, mu nan giya muke sha, in baka sani ba. Shehu ya ce wai Kiristoci da suke cewa wai Allah ya auri Maryam.
Kai kai kai.
Shehu ya ce Allah ne zai da Maryam? Kuma auren zai yi, to me ma zai da Maryam? Inda hu min hurul ini, hurul ini. In zai aure, ga wanda aka ce an ɗauko mai wanke wanke su, an sata inda rana take, to rana shutdown za ta yi. Aka ce kowane namiji sai ya karar da ruwan sha'awar shi na jikin shi.
Ya baka.
Ba su ga kumban manzon Allah ba ne, dan mutuwa za su.
Allah ya ba mu Jibril.
Su ai kai ne za ka kare na jiki ko? To shi manzon Allah in ya ɗauka hakika shi bakin ƙwayar zarra aka sa a jikin rana narkewa. To balle wanda rana ke haskawa kuma. Ai Allah da sai ya zama bai da komi, ko da komi zai da Allah. Shi da Shehu ya ce wa inda min al-huri min hurul ini khairun min Maryam kaza kaza, bal law hadaratul muhammadiyya. In Allah ma zai aure ga halar annabi Muhammad. Ce to ba damuwa, a ci gaba da karatu, kaza kaza kaza. Shehu Ibrahim. To duka wannan ya wuce da wajen, ya wuce mukamin da, ya wuce mukamin mata in ma akwai su. Allah ya ce ka ga mutanen duniya inda ma za a haifa kai za a haifa. Qul law kana lirrahmani waladun, ga ana.
Magana ɗaya ce.
Ga ana, ga ana, innani ana Allah, kai ma ka ce ana.
Kai daɗi.
Wani ɗaya ce.
Shehu.
Shehu Islami. Sub ila wa kun mimma shi ita madahan, kai ka kyautata abin da duk ka ga dama madahan na yabo fihi a cikin annabi Muhammad, wa hatta kimi ka kyara saitawa da kyautatawa. Wasu ila zatihi ma shi ita min sharafin, duk abin da ka sani na karramawa da sharrafawa ka danganta shi zuwa ga zatin manzon Allah. Wasu ila qadrihi ma shi ita min izami, zuwa ga darajar manzon Allah duk abin da ka sani na girma ba komai wahala ma kai in so kake ka kai makwarar darajar. Sai fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa ya'rifu anhu nadi'un bi fami. Fa inna fadla rasulillahi, fadlan annabi Muhammadu laysa lahu haddun, ba ta da iyaka. Balle wani mai fasaha mai nudiki masanin balaga da ma'ani da bayani ya zo ya ce zai yi wani abu a cikin annabi, ya ce wannan wahala ma yake, laysa lahu haddun. Falaysa ushri ushri ta'dadu ayyul Mustafa. In dai so ka kai makura baka da amfani, kawai ka daina, ka daina. Falaysa ushairul ushri ma fi sahari. Wasu ina law nasabat qadrahu qadruhu ayatu shi ne fa'ili. Law da a ce ayatu mu'jizozin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka bashi da sun kai girman qadarahu darajar shi, da a ce an bashi abin da ya daidai da mukamin shi, sai da sunan shi kawai in an faɗi sai an dukkan wanda ya mutu tun daga annabi Adam har yanzu tashi zai. Shi yasa Shehu yana khawariquhu wil awalima hasruha fama nasabar qadaran liqal mufakhami. Yace mu'jizozin manzon Allah na masu keta al'ada halittu ba su iya ƙirga su. Su din mu'jizozin ba su kama kafar manzon Allah ba, a bashi daidai shi ba. Mun fahimci wannan ko? Kamar yanzu sai a je yau wani gidan babban TV na duniya sai su yi firar Dangote, a ta buga turanci ko Hausa, a ta fira kamfani wani waje kaza na wani kwanan nan na fita da wani project nan biliyan 100 kaza, kwanakin baya na kulla kaza na tiriliyan kaza. Yana ta magana, yana ta magana, sai ce bari ma in nuna muku ni mai kuɗi ne, sai kuma ya ciro ₦5 ƙwara ɗaya. To gaskiya kai muƙami wannan kuɗin da ka fito bai kai muƙami.
Sai dai bara.
Mun fahimci wannan ko? Inda an biya ta ₦5 a ce a wannan 'ya'yan talakawa ai ko su sun daina kashe ₦5. To wai abin da aka ba manzon Allah akan abin da yake da shi.